Da shi hannun shi Malam Abdullahi Yabo shi ne abin ya zo hannu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma wallahi babban nasarar da kaci wallahi biyayya.
Na'am. Alhamdulillah.
Shi Malam Abdullahi Yabo ya ƙarfafa ni lallai saboda ya yarda da kai.
Allah akbar. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Wallahi ya yarda da kai. Shi ko shi Malam Abdullahi Yabo kowa ya sani cewa yana da cikakkiyar yadda.
Alhamdulillah. Eh. Wannan gaskiya ne.
Bayan abin da ya samu na wurin mahaifinsa da matsayin mahaifinsa, da akwai wata yadda da ya samu tsakanin su shehannan namu.
Ƙwarai.
Tun daga shi Shehu Balarabe, Shehu Malam Mai Nasara, Shehu Malam Murtala. Waɗannan mutane sun yadda da shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. 100%.
Su kuma Shehu Ibrahim ya yadda da su.
Gaskiya ne.
To kaga kai manittasala bil muttasili muttasilun, kai ka yadda da shi ka sadu, shi kuma ya yadda da kai. Saboda haka abin da yake tsotsa jikinsu shi kake tsotsa.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya garaje ya ce zai baka, ba abin da zai samu.
Allah.
Wallahi in dai a nan yake.
Allah.
Da yawa mutane sukan yi garaje. Shi Shehu yana da wani abu. Yanzu yadda ya aje kan nan, ba muna ambatan Shehu Abdullahi Yabo ba? Da su Malam Mai Nasara, su Shehu Balarabe. Direct Shehu yake jeho abin shi. To amma ta wasu su ne five ɗin.
A nan za a shigo da shi.
A nan za
Nan za.
Saboda haka wanda ya kauce masa zai je wahala ne kawai.
Gaskiya ne.
Allah ya saka mana.
Kai, yaran nan a kore su zafi.
Amin, amin, amin.
Duk wanda ya kalli yadda lamarin yake tafiya
Ba an sallame su ba.
Gaskiya ne.
Zai shirya a dawo makarantar mari.
ya san lamarin ka akwai
Sadda malam ya buɗe nan azuzuwa ne na ƙasa ƙwara huɗu.
kwana 4.
Ƙwara huɗu na ƙasa. Amma su ne suka koma haka a karamakallahu. Aka zo aka yi wannan yanzu kuma bayan zuwan da aka yi ga wani aiki nan kuma ana yi insha Allah, wanda insha Allah an sha ruwa za a leƙa za a yi a sani sai insha Allah.
Ana yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Fankoki a rihe nan Malam Abdullahi gaba ɗaya saboda.
Akwai ɗaya can ƙasa, akwai biyu na sama. Eh, shi kowane ɗan dan saboda yawa. Sai aka kuma suke kula da. Insha Allah. Duka nan aka
ما يكلمة.
Bismillah. Wannan kuma shine aji huɗu, shi ma akwai wani can ƙasa. Amma ga su nan dai kowanne suna rubutu a haka za a rubuta shi wannan haka. Wannan kuma miska ƙananan yara daga shekara 7 su ne suke hadda Alƙur'ani zuwa hizib 15 dan yara sun haddace ƴan ƙanana ƙanana. Zo kai a ɗan gwada shi. Ɗan ɗago nan. Ko kuma eh to karanta ma malam ko ayoyi kaɗan.
Ya zo na hafizi ne?
Ya fi haddace Qur'ani, ya haddace Qur'ani tas a kan.
Ni sunanka?
Shukran.
Shukuran.
Yawwa. Karanta wani abu na Alƙur'ani.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى، ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. صدق الله العظيم.
Amma dai wannan sunan ka yayi daidai da
Alhamdulillah. Suna nan duk bana za mu yi walimar sunan da sati 2 zuwa 3. Ganin albarka. Ta taba su nuna kan maganin dan wani gari ne? Dan nan wani kauye ne nan cikin mai. Alhamdulillah. Akwai malamin nasu, malaman nasu.
Fadalar ta kuce wal fadlu lil mutaqaddim.
Bismillah. Allah ya karatu. Allah ya kula. Aji biyar. Arabi. Aji biyar ne su malam duk wanda ke nan za su yi hatama Qur'ani ne. Da su kai hatama kuma bayan waɗannan duka ana yin littattafai. Alburda, Hamziya, Izziya, ta'alimi.
Wato Qur'anin ma ana rubuta musu ne suna ji.
Suna haddacewa.
Kaga ko sun haddace sun san shi a rubuce kenan.
Sun san shi a rubuce, kowa da allon shi zai ba ya sauka. Kowa da allon shi zai, kowa da yaron da allon shi ya haddace.
Mu matsalar da ake samu cikin mutum ya haddan ba zai iya rubutawa.
Ba zai iya rubuta.
Tunda bai san shi ba.
Aka ka gani kwatattafi nan na manya ne. Sunan duk manya ne wanda ga malamin su.
Na'am. Me suna?
Aliyu.
Sise ko Harazi?
Sai di Ali.
To.
Na Shehu Tijjani, na Shehu Ibrahim.
Radiyallahu yawwa.
Aliyu
لازم السر كاتبي بتزوين يوم القاي.
To su kenan. Yanzu na ga mutum 30 ba ɗaya za a yi sauka da su wanda suka haddace bana a hannun sai bara mun yi 16 ne? 13 bara, bana 30 ba ɗaya. Sai waɗanda su kuma za su yi sauka wadda ta biyawa su 150. In an haɗa 180 nan da kwana sati 3 mai zuwa.
Ko yanzu kun san matsayin ku batun ba a mutu ba.
Na?
Kun san matsayin ku. Wallahi kun san matsayin ku, Malam Isa. Yanzu misali wannan aikin nan, kana tunanin yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da zaman ku?
A ina.
Wannan abin da Ana haɗuwa.
kullum muna tare kana. Ana tare da shi kullum kar kalla. Wannan shine aji biyar. Babba ga ɗaya can ga na alifin nan wancan bawa. Shi ma nan to su kuma nan za su kai har Izziya har risala. Sannan suna yin sauran karance-karance, sannan duk wanda ke nan zai hatamar Qur'ani a nan. Shi ma kowa da allon shi. Shi ma ga malam. Nan duka su ne malaman makaranta, duk wani makarantu nan.
Menene?
Nan aji shi ne kina alfasal sadis.
Nan wanda suka gama hadda ke?
Yau a wanda suka sauka dai.
Ok, wanda suka sauka.
Wanda suka yi sauka. Wannan da Alƙur'ani, sannan ana karatu shi da risala, jawad, diwani, ishiriniya, Tabsiratul Anam, Yaqutul Farida, ana yin sarfu, ana yin nahawu, ana yin tajawidi, duka da ahkamu ɗinsa, da ɓangaren hisabi, duka nan da ake yi. Sannan duk wanda ke nan ya azkaru tarbiyyati, namiji ne ko mace ne.
Wato aikin Shehu ne kawai.
Lalle haka.
Allah ya saka muku da Ba mu da makaranta irin taku a faila gaskiya.
Amin. Allahu akbar.
Ina yawo sosai na sani.
Na'am.
Makaranta dai wadda Shehu ne zalla a cikin.
Eh, gaskiya ne.
Ku ne gaskiya.
Lalle ba wani abu da ake soka da shi lalle sai harkar shehun nan. Lalle kuma duk wanda ke nan da shi za a yi wazifa kullum, da su za a yi kowa ya lazuminsa na safe, duka malamai nan za a haɗu a yi lazumin asuba, a yi duka auradin da za a yi na bayan asuba, sannan kowa ya je ya karya ya ɗan shirin hitowa makaranta, makarantar yamma. Sannan kuma duka malaman su kuma da daddare kuma za mu haɗu a nan masallaci kuma a yi karatu, su kuma daɗa daga nan su Bulugul Maram, su Maqamatul Harir, duka kuma sai ana karanta da su insha Allah.
Masha Allah.
Lalle haka ake kullum.
Ilimi ya samu.
Insha Allah. Yanzu duk wanda ke nan ya sauka yana harda. Su ma bana muna da mutum takwas waɗanda suke haddace a nan.
Yanzu haka.
Eh, bayan sun yi sauka sun shigo nan sun kuma akwai
Wai shekara nawa duka da farawa?
Duka shekara 17.
Duk aka kai nan.
Akwai na Abdurrahman. Wannan shine mai kula da ɓangaren harda a nan aji. Shine mahaddaci kuma shine mai jaman baki a wajen tafsiri. Insha Allah.
Kuma shine ango.
Ranar da za a yi walimar ran nan kuma za a yi. Amma da shi da mata ba san wane ne baba ba.
Shine baba.
Da ba shi ce zai aura. Shi dan wana ne da ni da mahaifin shi uban mu ɗaya.
Ita ma matar da zai aura da inda da mahaifiyarta da ni kuma ubanmu
A iko Allah, ta ko ina ne.
Yawwa, to shi daga zai take babba.
To Allah ya sa.
Eh, insha Allah. Duka malaman makarantar kowa nan da ajin da yake tsaro, wannan shi ke tsara ajin can da muke ƙarami, wannan kowa da ajin shi. Wannan shine mataimaki na biyu a nan ajin.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah. Duk da su ake tahajjudi nan. Ƙananan yara akar makalla 'yan shekara 14, 15 su ake tahajjudi.
Masha Allah.
Tahajjudi da azumi.
Tsarin ku yayi wallahi.
Insha Allah.
Allah ya saka.
To hakan ne an cunkushe da masallacin da makarantar komai yayi kaɗan. To shi ne muke ɗan ƙara faɗaɗawa.
Yayi kyau.
Insha Allah.
Allah ya taimake ku. Nan gaba layin gaba ɗaya ma ya zama.
Insha Allah. Kuma akar makalla dukkanin babu aikin gwamnati ko ba.
An sa.
Wallahi, ko Babu.
Ok, na ce. Sun duba na
Ko na jiha ko na tarayya ko gwamnati. Mu gina mana aji, mu muke tsari. Abin da muka samu shi ne za mu zo mu yi. Wani ya ce ga siminti buhu 5, ce ga buhu 10, wani ce ga 5,000, ce ga 10,000. Haka da haka ake wannan aikin duka.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin. Gaskiya ma da ai mu kam na ai ya raya nan duka na ai Alai Ismaila. Ina gani, alhamdulillah, malamai da ake tare da su, da su ake ibada kuma da su ake hidimar zawiya duka. Insha Allah. Wannan shine yayan shi a ango da na gwada maku. Shaƙiƙin sani. Insha Allah. Shi akwai karanta da yake koya da shi can wani gari daban. Su ma can aji shida ne. Da masallaci da makaranta da bokal da komai an musu. A wurin alƙalli ba su kawo shi 3,000. Insha Allah. Wannan shi ne Mustapha Liman. Da mahaifanmu su ne abu tare suka tashi, mu ma tare muka tashi. Yanzu shine limamin zanen suna da ɗaurin aure duka na Jibiya. Kuma ƴaƴan shi da su za a yi har da Alƙur'ani. Duk kaga suna karanta, duk kaga suna marta Alƙur'ani. Duk wanda ya karanta. Duk sun haddace.
Mai kyau.
Mai kyau wallahi.
Yaron ke fitar da haruffa da kyau, babu
Wallahi, ba wa duk kuma kowa in yi da haka za ka yi. Kuma duk sanda yaro zai haddace aka maka Allah da tilawa shi. Duk sanda yaro zai haddace, to da tilawa shi. Na'am. Hadda huɗu. Shekara 4 kowane ne. Allah za mu je na ga sabon aikin su. Shekara 4. Kuma aka maka Allah nan ba kuɗin sati a nan. Ba kuɗin wata, ba na tam, ba na
Kai, kai, ku tashi daga. Idan su ɗan gyara mu. Yau.
Komai ba. Naira Wallahi a karan kallon saboda shi masallaci aka ga yadda muke sallah ne. Ana dai maleji ne gashi har ya zama aji tun ba a riga aka tashi ba. To shi ne ake fara tashi da wannan. Insha Allah. Yanzu ake cikin aiki, diga ma'aikata nan suna ta aiki. Da kaɗan da kaɗan da ke aiki ne na almajiranci. Mun samu kuma dama sai a ɗan taɓa.
عليه صلاة الله ثم سلامه فتقبل أمداحي وتقبل من يحكي. عليه صلاة الله ثم سلامه فلم أك عن مدح النبي أتوقف. ملأ القلب حب الهاشمي فلم أنم بباريس حول الراقدون ولم أولم. ملأ القلب حب الهاشمي فلم أنم بباريس حول الراقدون ولم أولم، لأن جمالا في الوجود بأسره إذا ظهر المحبوب في الحين ينكتما. فالأنوار والألوان والرقص والغناء تذكر أرباب البصائر بالقثمى. قصور الملوك الصيد والجسر واللواء يذكر من فيه النبوة قد ختما. فلم تنسني الأيام مغنى بطيبة به كل أملاك المهيمن كالخادما. لم تنسني الأيام وقتي مسلما على أحمد والدمع مني ينسجما. فلم تنسني الأيام محراب أحمد ومنبره الفخم المنير فقد ضخما. لم تنسني الأيام وقتي مسلما على أحمد والدمع مني ينسجما. لم تنسني الأيام وقتي جالسا مع الأغوات الغر والفكر قد وجما. وأدخل جنات النعيم ولم أمت بيمن حبيبي ذاكم غاية النعم. أقول وإني ذو حياء وذلة ولا بد من شكوى وقلبي يا لما لا يا رسول الله عبد مغفل تحمل أوزارا وغيرك لم يرم. فلم يأت عبد بالجرائم زائرا وقام كمثلي في القرون وفي الأمم. وقد شاب قرني وهو ذا العيب زائد، فما أسوأ العصيان والشيب في الإمام. وما أسوأ العاصي مصونا منعما يغارف نوعا من ذنوب ولو لامما. فلو تحمل الأيام ما العبد حامل لأظلمت الأرجاء بالذنب والظلما. فيا ربي فاغفر لي وتهدي فؤاد من يحب الذي أحببته مصطفى الأمم. وتهدي به أجناس خلقك وارفعا به راية الإسلام ولتكسر الصنم. وزده من العلم الشريف وقف به لدى المصطفى يلقي إلى المصطفى السلام. سلام على ذاك الرسول محمد، سلام على طه، سلام على القزم، سلام على الماحي الضلال مبشرا، سلام على الهادي به تسكب الديم، سلام على نور الأمين وإنني اتخذت مديح المصطفى الدار لقسم. سلام على المأمون أحمد ناصري، سلام على المحمود والنار تضطرم. سلام محب مقصر ليس عاملا بمصداق دعوى حبي منتقى الأمم. سلام محب شط عنه مزاره وصار يحيي أفضل الناس بالقلم. سلام عليه من خديم متيم على الجو في تيها أوروبا وسنتجم. سلام عليه من باريس وقد علا لدى مرسلي الآيبون على القمم بطائرة حولي نصارى وإنني لدى طيبة الغراء وكم لي بها وكم. سلام من الله الجليل جلاله على المصطفى يرنو إلى العبد يبتسم يبشره الباري بمدح ويرتضي على العبد مختار البرية لم يلم ما بصرت على ما قد جنيت مفضلا حبيب رسول الله في موكب الخادم فصرت بذا أطوي المقامات طائرا إلى حضرة كل الحجاب بأنقاص ما فقدت بها نفسي وفقد متى بدا جمال جلال صي يرى الكل كالعدم فصرت بذا أطوي المقامات طائرا إلى حضرة كل الحجاب بأنقاص ما فقدت بها نفسي وفقد متى بدا جمال جلال صي يرى الكل كالعدم فصرت بها أحيا مدى الدار خالدا خلصت من الأسواء والشر والسقم به وإليه فيه عنه تصرفي مرادي مراد الحق والعبد كالقلم طورا لدى بيت الإله وتارة لدى المصطفى المحمود والقلب مضطرما وطورا لدى حور الجنان وتارة أخوض مع الأقوام والكل قد عدمنا هناك تساوى من يريد منافعي ومن رام ضري لست أخشى ولم.